Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a safiyar yau. Kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. To barkanmu da
Barkanmu da dawowa. To madalla.
Rana mai kamar ta yau ko irin ta yau ake cewa.
Lalle rana mai kamar Sosai sosai. To jama'a, yanzu kuma lokaci ne da za mu tsunduma wani ɓangare na siyasa, inda wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Abdulaziz Abubakar Yari, ya kira wato taron manema labarai a game da kudurinsa na neman wannan takarar kujerar shugabancin jam'iyya mai mulki ta APC na ƙasa, wato wanda kuma Kaftan TV suka kasance daga cikin wato kafofin yada labaran da suka halarci wannan zantawa, inda shi tsohon gwamnan yake ƙara jaddada matsayarsa da kuma aniyarsa ta neman wannan kujera. Yana ma wato bayyana cewa ba shi da masaniya akan an ajiye wannan takara a wani yanki na Najeriya. Shi dai a iya saninsa yana da damar da zai shiga domin a dama da shi. Ku kalli abin nan ɗin dai da wato idan muka kare kuma akwai bako na musamman da za mu yi sharhi akan abin da ya shafi wannan zantawa.
Kamar yadda mai tambaya ya ce, me ya ja hankali na game da sha'anin da ya shahi neman shugabancin jam'iyya? Na farko dai ina ganin kamar akwai rawar da nake iya takawa wurin gyaran wannan jam'iyya bisa ga irin kurakuran da aka samu a lokacin da aka yi zaɓe na shekara 2019. Duk wanda ya kalli yadda jam'iyyar mu take a shekara ta 2014, 2015, tana jinjira jam'iyya ta haɗa kai, ba a samu dogon nace ta ce ba, har inda Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara. To zai so ya zan cewa ya samu irin wannan dama domin kwafa irin wannan shugabanci ɗin, ganin cewa jam'iyyar ta ci gaba da tsayawa akan matsayinta da Allah ya bata tun 2015 zuwa inda ake a yau. Kamar yadda muka sani, an samu matsaloli da yawa a cikin zaɓe na 2018, wanda Zamfara kyakkyawan misali ce. Kuma babu abin da ya kawo wannan matsalar banda jam'iyya. Saboda misali, a zai ce mutane sun fito rana tun asuba har ƙarfe 5 har 6, a ƙidaya su ba a ƙidaya su ba, har ƙarfe 11:30, sai wanda aka tura ya zo bayanin cewa ba a samu yin zaɓe ba. Me ya kawo rashin yin zaɓe? So irin waɗannan matsalolin, kuma akwai waɗannan abubuwa guntu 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 wanda aka samu a sassan ƙasar nan a cikin wannan jam'iyya, wanda kuma aka samu takaddama sosai. So ire-iren waɗannan abubuwan ina ganin cewa ina iya yin wani abu a kai, kasantuwa ta cewa sha'anin jam'iyya kusan abin da na sani kenan daga farkon siyasa ta, daga sakataren mazaɓa zuwa daga sakataren jam'iyya na jiha har zuwa shugaban jam'iyya na jiha har zuwa sakataren kuɗi na ƙasa na jam'iyyar da muka bari muka yi maja NPP kenan. So na san waɗanda siyasoshin na ainihin a ƙasa, sannan kuma duka mutanen nan kusan iri ɗaya ne aka yi mu'amala da su. Saboda ina ganin ina da irin rawar da zan taka wurin ganin cewa an kyautata inganto wannan jam'iyya, duk da na san cewa an yi raga-raga da jam'iyyar a kowane irin mataki. Raga-raga inda sanza cewa Akwai rashin jituwa tsakanin 'yan jam'iyya saboda buƙatocin yau da kullum. To dole ne ka samu wanda zai iya tsawatawa kuma na iya ainihin jawo hankali akan ganin cewa ga abin da ya kamata a yi domin ciyar da wannan jam'iyya gaba. Domin a kowane irin hali ita buƙatar jam'iyya ita ce kan gaba. Menene buƙatar jam'iyya? Shine nasara. Idan ba a samu nasarar nan ba, ko me kai ya zama aikin banza. To wa ya ce haka? Kahin ka matsa dole sai ka yi tambaya. Wa ya ce haka ya ta raja'a ga arewa maso tsakiya? Tsarin nan yadda yake shine aga ana iya samun fahimta. Tsarin nan dai ba cikin doka ta tsarin kundin jam'iyya na kowace iri, baya cikin tsarin kundin jam'iyya na ƙasa, baya cikin dokar zaɓe. To wa ya ce haka? Kaga sai a nemi mana wanda ya ce. Amma akwai fahimta wanda tsarin da muke ciki kuma yana kowane iska yana kaɗawa, wani gabar wani yamma. To lokacin da iska yake kaɗawa, idan kana so kai ta mai aminci suka kaɗa inda iska yake kaɗawa da kai. Misali, a lokacin da muka yi maja, mu kafin mu yi maja mun ƙudurta cewa shugaba Buhari da izinin Ubangiji shi muke so mu kawo ɗan takara. Idan yankin kudu ya ce yana son a bashi shugaban jam'iyya, ba laifi. Sannan mun ƙudurce a zuciyarmu cewa za mu ba da takara ta mataimakin shugaban ƙasa ga kudanci maso yamma. Mun ƙudurta wannan kayan duk aje ko ina. So sai mu kalli ina ya kamata, sai mu ce eh to muna ganin inda muke da ɗan sassabcin goyon baya shine wuri kaza, saboda muna da gwamna a wurin, to mu ɗauki wannan abu mu kai a wuri kaza. Wannan tsari tsari ne ai. Sannan idan aka zo da mukaman nan aka zube, sai a zo a ce to kai wani ɗauki wannan, ku su wani ku ɗauki wannan, ku su wani ku ɗauki wannan, an yadda eh an yadda. To a haɗa sai a kai ma babban kwamiti ya aminta da abin da aka yi, ya yi adopting, sai a zo a ce to an yi kaza. Shi ne tsarin ba. To amma kana ka iya faɗa man cewa ko an yi wannan yanzu? Ba a yi ba, sai dai ka gani a social media. To ina ko jam'iyya wadda ke shugabanci a ƙasa za ka yarda da hukuncin ta a social media? Ashe kun babu da wata ƙare ta musu haka nan? Eh? Kwaɗi ko a jiya mana. Shi kenan mu ci gaba tambaya. Wato gaskiya aiki yana da yawa. Shi yasa nake mamakin ɗan shekarar 80 cikin wannan tsarin. Wallahi mamaki nake. Ina mamaki. Maybe kila bai san zurfin ruwan ba. Tsari ne wanda yana buƙatar ka kwana 7 baka yi bacci ba. Two ka za mutum tura kira 247. To shine wannan jam'iyya ke buƙata yanzu. Mu da ke cikin jam'iyyar mun san matsalolin da ke ciki. Matsalolin da ke cikin jam'iyyar mu mun san su. Akwai buƙatar ba abin da ɗan adam ke so irin buƙatar kansa. To buƙatar kai kuma tana da wahala a bari. So su ne za ka kirawo wane eh yi haƙuri, wane eh kaza, wane eh kaza, mu zo mu goyi bayan jam'iyyar nan. Sai ka samu fahimtar wannan da wannan sannan jam'iyyar ke kai ga nasara. So wannan aikin ja akwai shi. Kusan jihohin da a Najeriya sai kaɗan a cikin wannan jam'iyyar. So fuskantar wannan ma ka sai kana da ma isassun lafiya da za ka yi wannan. Da ke ji da kanka ma ya kamata a ce ai ka ɗan zauna kan kujera kana ɗan ba da shawarwari yaya za a yi. Abin da zan fuskanta shine na farko tabbatar da cewa da yardar Ubangiji inda duk ake takaddama babu cuta ba cutarwa. An yi ƙoƙari in Allah yarda an daidaita domin jam'iyyar ta samu cin nasara. Domin idan muna rabe, ai ko nasi ma ya faɗi haka ai. Idan ka haɗa kan tsintsiya kamar ba zai yi ba. Amma ka aje kana ɗauka ɗaya ko dubu ce sai ka a cikin lokaci a cikin awa ɗaya. Amma sai ka yi awa 2 kana janta ta ƙi. Amma da ka kwance ta ka aje kana ɗauka ɗaya sai ka yi cikin minti kuma sai ka kar guda 1000 lokaci ɗaya. So abin da an buƙata yanzu muke buƙata haɗin kai da kowane lokaci. Babban misalin da na cika bayarwa koyaushe. Akwai wani bawan Allah da ke da ƙuri'a miliyan 12 koyaushe cikin aljihu ne yana shiga cikin tsarin nan. To yau baya cikin tsarin. Ya samu wannan NPP, ya samu wannan NPP na biyu, ya samu a CPC. Suna nan aje aƙalla ka kasa miliyan ƙuri'a miliyan 12. Duk ya taho zaɓe zai zo da su. Sai dai a mai a ringizo a kasa yadda da abin da aka yi har inda Allah ya kawo shi nasara. To yau ya fita cikin tsarin. To ashe akwai lokacin da kamata mu haɗa kai mu waƙa mu tunani irin wanga lokacin. So ba zance ne na son zuciya ba. So aikin da aka gaba shine ya za a yi haɗa kan 'ya'yan jam'iyya first sannan a shiga magana takara. So amma kuma gashi aikin ya zo daidai da kuma magana takara. So kaga shi yasa nace sai wanda tunaninsa yana da kaihin hankalinsa, tunaninsa yana nan, ƙarfinsa a jikinsa, yana iya zamnawa ya dashen kofi kwana 7 bai bacci ba.
Kuma ba zai faɗi ba. So ire-iren waɗannan mutane su ne ake magana a cikin jam'iyya, ba son zuciya ba. Na sani 'yan jam'iyya sun san abin da aka yi, amma akwai son zuciya. Amma ka sani fa, son zuciyar da za ka yi, sai in zai kai ga nasara za ka yi. Ko me kai, in ba zai kai nasara, aikin banza a sunansa. To saboda haka idan ba a yi ma jam'iyyar na aiki ba, ba za ta ce ta kai ana ma kai to an yi gaba kuma kana yi ana ma magana jam'iyyar ba ta haɗu tukunna ma har ta kai ga riƙe wani abu tukuna ka yi, amma magana gyaran masa. To yanzu in Allah ya sa aka tsallake wannan, sai ka zo mu yi magana da kai. Wato kullum akwai abin da mutane suke manta da shi. Jam'iyya za ta yi manifesto wanda za ta ce ga tsari ta ga tsari, kuma sun duk manifesto Najeriya jam'iyyu kusan iri ɗaya ne. Inda muke yau za mu ce mun yi wani abu sosai, wanda kuma idan lokaci ya yi za mu faɗi me muka yi, kuma 'yan Najeriya za su yadda. Amma kar su manta ba, duk duniya akwai matsala, kuma babu wani shugaban da cin da afafit har da Amerika. A Amerika ɗin da kake gani ana cewa ana kashe mutum 500 a wani jiha akan gun violence kawai, bindiga a Chicago. Aƙalla mutum 500 na mutuwa kowace shekara akan faɗin bindiga ɗai, banda sauran faɗace-faɗace da sauran rigingimu. So kowane wuri akwai rigima irin tasa a cikin ƙasa, akwai kasawa irin tasa, kuma akwai nasarori. So ba za ka ce tun shigo mu dai ba irin manifesto mu ba mu bi gidanta ba, kuma ba mu da abin da za mu faɗa mu yan Najeriya. Muna da abubuwa da dama kwance a ƙasa, tun da mu aka yi, da mu aka fara, mun san abin da muka yi, so mun san abin da za mu yi magana in Allah yarda. So mun san jam'iyyar APC gwargwado abin da Allah ba da iko ta yi nasara gwargwadon inda aka fuskanta. Ko matsaloli ba za a ce babu ba, kuma wata duniya ba za a rasa ba. Za ka ga wannan akwai wannan, wannan kuma akwai wannan. So amma idan ka kalli ma abin ka ce a ai duka duka an samu, eh, ka ce akwai tsadar kaza, akwai tsadar kaza, za ka kalli tsarin yadda yake, me ya haifar da shi, daga ina aka taso, mene dalilin. Misali, duka dalilai suna nan. Tsadar kayayyaki ya aka yi, kasancewa ba mu iya komai namu na siyowa daga waje ne. Babu mahi yawan kashi 80 in ba don da Allah ya kaddara ma an samu ɗaure tattalin arzikin na hanyar noma ba, maybe shinkafa ita an tabbatar da cewa strike na farko magana shinkafa a shigo da ita babu, an tauye wannan. To kuɗaɗen da aka cewa ana samu na canjin dala irin na gefen shinkafa an samu ragowar sauran wasu wurare, sauran ababen da ake mota shigowa muka ita, jiragen sama shigowa muka da su, fiyafa shigowa muke da su, komai shigowa muke da shi. So pressure din akan naira da kake da ta yi mata yawa, babu dal da kai ɗaukar wannan. So saboda haka tunda ko shigowa muke da komai, to dole mu samu irin waɗannan matsaloli. Don abubuwa suna nan daban-daban daban-daban daban waɗanda an yi na hikima, waɗanda sun cimma makasudi, wasu kuma ana kan su cimma makasudi, wasu kuma matsaloli ne wanda ana nan ana kan address ɗinsu daban-daban. Misalin dole da ka challenge za ka ce maganar tsaro. Maganar tsaro ai mun gada ne. In wani gefe mun yi abin da ya kamata fiye da abin da ya kamata ma mu yi, wani gefe kuma muna nan muna iya kai mu gwargwaro abin da Allah ya ba da iko yi. So dai gaskiya ne, wato gaskiya abin da ke kira shine mu kalli jam'iyya halin da take ciki, kuma a kalle mu duk mu duka a wa jam'iyyar adalci. Ban ce kaina ba, ban ce wanda duk ya cancanta. Delegate su kalli jam'iyyar, ba kuɗin da za a ba su ba. Domin duk kamar yadda wani tsoho ke gaya man jiya, duk abin da hannu zai baka bai isa ka. Abin da hannu zai sa ya ɗauka ya baka to bai isa ka. Ko meye ne, inda hannu ne zai ɗauka ya miƙa ma, to kenan sai Allah ɗaya ka iya maka. So saboda haka kar a kalli wani abu wanda wani zai kawo, a'a, a kalli jam'iyyar da makomarta. Kar a kalle ni Abdulaziz Yari, kar a kalli wane ne, kar a kalli kowa, kar a kalli abin da wani zai kawo, a'a, a kalli me ne makomar jam'iyyar, a yi mata adalci, a cire son rai, a cire son zuciya. Shugaban ƙasar Najeriya Allah ya rubuta na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shidda, na bakwai, na takwas, na tara, har ƙarshe, kuma wallahi ba mai canzawa, ba mai iya sa, domin baka ma san da littafin yake ba. Saboda haka mu yadda da cewa Allah shi ke installing ɗin sarki da kansa, bai sa kowa ba. Qul Allahumma malikal mulk. So mu yadda da hakan. In mun yarda haka, ba wani kunu-kunu ko shige shige ko bina mana ko shige fita ko ɗauki aje ko yi wane ne, babu. Amma ita wannan a jam'iyyar tana buƙatar a yi mata adalci, a sama mata iyaye nagari waɗanda za su iya kai yanzu ganin cewa ta cimma nasara. Domin nasarar jam'iyyar nan shine nasarar kowa da kowa. Amma duk wanda ka yi kisisina, ka kewayo ka kewayo a kanka, amfanar da kanka, to Allah fa ya riga yana ya shirin. So ni abin da ya kira ga 'yan jam'iyya wanda za su zo wurin cancanta da wurin zaɓe, su kalli cancanta kawai. Babu kowa cikin wannan maganar, a nemi cancanta, a ga wannan ya cancanta, shi ya kamata, muna da kyakkyawan zato gare. To kuma idan an kai haka, zai ba da dama Ganin duk wanda aka ɗauka ya san cewa al'ummar ne suka ɗauke shi ba. To shi constituency ɗin shi al'umma ne, ba wani mutum allegiance ɗin shi to anybody ba. A'a, wa ne matsayi, a'a, jama'a ne suka taru ga baki ɗaya suka ɗauke ni cewa in wakilce su. So ni constituency gaba ɗaya tawa ce ta suwa ne. Duk inda ka je mutanen su ne iyayen gidanka. Ba ka don ubangida ke ɓatacce daban wanda a cikin aljihunka. A uwayen gidanka su ne wannan mutanen, sai kuma abokan aiki. So na kira ga masu shigowa zaɓe a tsaya a mai da hankali a yi abin da ya kamata ma jam'iyyar nan, a mata adalci. Abokan takara shine cewa duk wanda Allah ya ba a cikin mu, mu haɗa kai mu ga yadda za mu taimaka masa, mu gan cewa jam'iyyar nan ta kai gaci. Kamar yadda nace, duka riban mu dai ita ce ya za a yi jam'iyyar nan ta yi nasara. In ta yi nasara, mun ci riba. So anything wanda ba haka ba kuma, to kuma duk mun faɗi gaba ɗaya, ko da kowa aka ba.
Tun madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Juma'a, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
Sosai. To jama'a masu kallon mu, babban bakon namu ya iso, wato Alhaji Hassan Sardauna, wanda ba bako ba ne za mu ce kai tsaye, yana yawan shigowa cikin shirye-shiryen wannan gida a wato daban-daban, wanda kuma mai sharhi ne da lura kan al'amuran yau da kullum. Alhaji Hassan Sardauna, barka da shigowa.
Barka da
To masha Allah, lafiya kalau, alhamdulillah. To kamar yadda muka kalli takaitaccen wato taron 'yan jarida da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ya kira a gidansa a jiya lokacin da ake wato magana kwana 2 zuwa ga babban zaɓe wanda ake shirin wato aiwatar da shi a gobe Asabar. Ya ka kalli wasu daga cikin kalamansa, ko ya kai musu wani irin kallo kai wa kalamansa na duk da cewa a wato jam'iyyar nan ta riga ta yi ittifaki a cikin gida cewa arewa maso tsakiya ita ce za ta tsayar da ɗan takara na shugabancin jam'iyya, amma shi yana cewa a social media, wato a kafofin sada zumunta yake ji wannan labari har kawo yanzu. Ya ka kalli waɗannan batutuwa?
To alhamdulillah, kamar Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma tsohon shugaban ƙungiyar gwamnoni, wato me ake ce mishi, Governors Forum.
Forum, haka ne.
Kuma gwamna ne da ya shekara 8. Ba za ka iya kallon shi ka rena shi ba, ba za kuma ka ce mishi irin bai isa ba. Dalili kuwa abu ɗaya ne zuwa biyu. Idan har ka san tarihin manema takarar shugaban jam'iyya a zuwa yanzu a jam'iyyar APC, to dole ne ka yadda cewar Abdulaziz Yari yana cikin waɗanda suka fara fitowa kuma suka nuna azamar yin takara a tutar wannan jam'iyyar. To kawai sai ya zo ya gaya maka cewar an ma ɗauki abin daga irin wasu yankuna an mai da shi yanki guda, musamman yankin arewa ta tsakiya, kuma ba tare da an gaya musu cewar wannan takarar ga inda aka mai da ita ba. To in aka yi haka ba a yi mishi adalci ba. In ma ba shi kaɗai ba ne, to ba a yi musu adalci ba, domin ya fi ƙarfin ko ya kai matsayin ai duk abin da ya yi a baya na neman wannan takarar, daga nan har birnin Eko, daga nan har birnin Kalaba, daga nan har birnin Sokoto, daga nan har birnin Maiduguri, duka za ka ga abin nan manyan allunan hotunansa na neman takarar shugaban jam'iyyar APC. Wannan kuma sama da shekara ɗaya ko kusan 2 yake yin wannan abun. To wanda ya wannan abun, ai jam'iyyar ya tallata. To kuma idan jam'iyyar ya tallata, kawai sai a waye gari a ce ana takara ba a gaya mishi ma. Ai ko ba maga me ake cewa, durkusawa da ba gajiyawa ba ne. Ya kamata a nuna musu cewar ya san an san da zaman su kuma suna da muhimmanci. Amma abin da zai ɗore min kai, na saurari tsohon gwamnan jihar Borno kuma tsohon sanata Wato Ali Modu Sheriff.
Sharif, haka.
Shi kuma yana cewa duk abin da shugaban ƙasa ya ce ya yanke ko kuma jam'iyya ta yanke, tunda an fidda su cikin takarar nan, kafin wannan magana, shi ya haƙura ya janye kuma yana biyayya. Shi ma tsohon gwamnan jihar Bauchi, shi ma na ji nashi bayanin, Malam Isa Yuguda, shi ma ya ce ya koma ya janye, amma ya koma neman kujerar mataimakin shiyar Arewa, wato deputy national chairman. To idan har zaka ji wayannan bayanan, sai kuma Abdulaziz Yari ya zo yana gaya maka wannan labarin, to sai ka yi ƙoƙarin gane cewar waye ne mai gaskiya a ciki. A'a, wayancan saboda tsoro ne, ko kuma abinda ake cewa eye service in ji Bature, ma'ana irin ƙoƙarin neman wurin zama ne, shi yasa suka yi, tunda dai su ma sun ji an kuma faɗa a gidajen yada labarai, ba ma kawai social media ba. So saboda haka su sun yi riga malam masallaci ne, shine ban sani ba. Idan kuma a'a, shi ya sani, an biyo an gaya mishi ta wata hanya daban, abin da yake akwai kila korafin ne bai yi daidai da ake tunani ba, shine menene? A'a, eh, kamar ni ne yanzu muna zaune, sai in ji kana magana da Hajiya Fatima cewar a ai zan aurar da yata ranar 27 ga watar uku. Kaga ai ni ba gayyata na kake ba, labari kake yi da Hajiya Fatima, ko kuma Fatima za ta aurar da yarta, ita ma tana magana da kai, kaga ba gayyata na bane. To idan na fito na ce ba a gaya min ba, amma adalcin da zan yi, na ji kuna magana, to wannan ma yana nan. To kaga wannan kenan. Sai abu na biyu shine Abdulaziz Yari yana maganan cewar ba a gaya mishi ba, ya gani a social media. To amma ni abin da na ɗauka, ɗaya daga cikin kasan duk yadda ka ƙi mutum ka so shi kuma sai ka faɗi halayensa. Yana da ɗaya daga wasu halaye da ɗaya daga cikin halinsa shine yana da cijewa, wato jajircewa, irin kusan a ce taurin kai akan abin da yake so ko kuma abin da yake so yi. Wannan shine ya haddasa dalilin rasa gwamna yau a jihar Zamfara. Kafin wannan Matawalle ya dawo jam'iyyar APC, ai a jam'iyyar PDP aka yi. Duk dan majalisa da ciyama, dan majalisar tarayya da na jiha da sanata da gwamna, duk APC ta yi asara. To wannan ɗaya daga cikin dalilan hakan shine masomin hakan. To kuma idan halayya ce, to kaga mummunar halayya ce. To idan a hakan kake magana za a baka shugabanci, to wani shugabanci zaka zo ka yi? Kuma ai kai gwamna ne na shekara 8, ya yi daidai bai yi daidai ba, ya yi ƙoƙari bai yi ƙoƙari ba, gashi nan ai kowa yana da tarihi kuma kowa ya gani. Mu dai ba jiya aka haife mu ba, domin kila idan an cire shekarun na a cikin shekarun wa yake da suna mai girma Abdulaziz Yari, kila bai wuce ya tashi da famfas a tsaye ba. Abinda kuma haka ya kawo, kaga ni ai ba zai man awon igiya a maganarsa ba, amma dole ne in mai adalci. Idan ba a gaya mishi ba, to wallahi ba a mai adalci ba, domin tashin farko abinda na ce ya fi ƙarfin ka kalle shi kawai ya gani abu a rediyo ana yin magana. Kuma yin hakan ya nuna jam'iyyar ba ta yin abin da ya kamata ta yi, domin ai 'ya'yan jam'iyyun nan tallata jam'iyyar ka suka yi, 'ya'yan jam'iyyun nan ƙoƙari suka yi su mai da irin shago kamfani ko kuma menene allura garma. To idan ko haka ne, ya kamata ai ka yaba musu, ka gode musu. Shi yasa na ce maka a baya, durkusa mawada ba gajiyawa ba ne. Wannan shine fahimta na akan wannan abu. Yawa.
To kawo yanzu ko a jiya duka mitin da shugaban kasa ya yi da gwamnoni da kuma su gwamnonin da shugabannin jam'iyya wajen ganin cewa an samu maslahar da za a janye wa shi tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu, abin nan ya ci tura. Wanda kuma daga bisani muka ga jawabin da shi shugaban wato ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, wato tsohon gwamnan Ekiti
Femi Kani
Gwamnan Ekiti, ina cewa tsoho ya taba gwamnan ya dawo ya sake dawowa Yawa, ya yi watsi da maganar sasanci ɗin nan.
yanzu shine gwamnan.
So ya kake ganin cewa an biji akwai alamun a gwamnoni su wasu gwamnonin su bijirewa umarnin shugaban kasa ko muradinsa na kawo mutumin da yake so?
To shugaba Muhammadu Buhari dai dan siyasa ne. Idan kuma a siyasan nan ya shigo wannan tsarin, kuma a siyasan nan ya samu dama ya zama shugaban kasa karo na biyu da karo na uku, Karo na ɗaya a farin hula da karo na biyu a farar hula, tunda ya taba zama shugaban ƙasar Najeriya a baya.
Mulkin soja.
To abinda nake ƙoƙari in ce, irin shi ɗaki ba bakon menene ake cewa, to irin ya san wa'annan abubuwan.
Haka ne.
Amma abinda nake so ka gane shine irin shi hankali shine amfani aiki da shi. Idan kai aiki da hankali, to yayi maka amfani. Idan baka yi aiki da hankali ba, to kai ma ka san inda aka kwan.
Haka ne.
A baya, kamar shekara 2019 da za a yi zaɓen su Adam Oshiomhole, mutane da yawa suna shayin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin shi ne shugaban ƙasa kuma yana iya dawowa karo na biyu tun da jam'iyyarsu ne.
Haka ne.
To yanzu kuma irin wasu abin da suka tsuguna suna jira shine Umma ta gaida Aisha. Ƙarshen shekarunsa na shugaban ƙasa, wa'adi na karo na biyu Sun tasan ma karewa.
sun ƙare.
Kuma idan an yi wannan domin hakan, su za a bar su a fili, dan kasan dai ba zai dawo ya yi siyasa irin ta baya ba. Duk abin da yake nema a gwamnatance a ƙasar nan shine kujera mafi girma, ita ce shugaban ƙasa. To Allah ya mai kuma a siyasance ya gure maneji da ya yi karo na farko da karo na biyu.
Ya same Biyu, ƙwarai.
To akwai abubuwan da kila dama can kawaici ake mai, yakana ake mai, alkunya ake mai. Yanzu kuma ba lalle ba ne a yi mai alkunyan. Da kuma dalili ko shine mu ne muke da wannan harkan, mu muke yin ta, ya kamata ku a yi mana adalci. Idan misali ka ɗauko ɗan takarar da yake so, wanda kamar ana nuna Adamu Abdullahi kenan ko? To na saurari ko shi Yari a maganganunsa ya ce tsoho dattijo ɗan shekara 80, wanda kuma wannan jam'iyyar tana buƙatar ma'aikaci da shauransu. Ni bana tare da wannan. Abin da yake bambanci na da shi shine irin muna neman mutumin da zai bada wato zai bada result. Menene result?
Ok, sakamako.
Sakamako mai kyau, mai ingantaccen sakamako. Idan kana maganan shekaru, shi ai yayi gwamna, yana ya fara gwamna a shekara 39 ne. Mun ga Saminu Turaki 30 da wani abu, mun ga Orji Uzor Kalu a 30 da wani abu, ga Yahaya Bello a 30 da wani abu. Sai in ƙirga maka irin wannan gwamnonin yan 30 in dai shekaru ne da duka da waye. Amma idan ka je ka auna yanzu, Baba Ganduje likimo yake yi yana bacci haka, aikin da yake yi ya fi duk waɗannan aikin da mutanen nan suka yi. Shekarunsa wajen 70 da wani abu. Akwai ya kamata ba shekaru ba ne, a'a, abin halayya ce. So idan za a samu dattijo a cikinsu, in shine dattijon daidai ne, wannan ba laifi ba ne. Amma Abdullahi Adamu, in a siyasa ce, ai ya haife shi a siyasance. Kuma idan gajiya ne, gaskiya ne, ya kamata ya gaji. Idan a duniyar da ake yin siyasan, in ka ce mishi ya tsufa, to shugaban majalisar America ma ya shekara 82 ne, Pelosi. Idan kana maganan abin nan ne, majority leaders na majalisar dan shekara 79 ne na America. Ka gane wannan maganan? Shugaban kasan su ma yanzu dan shekara wajen 78 ne. To sai ka ce min a'a, ƙasar Malaysia bayan ta yi shugabanci ta abun nan, sai tana son ta balbalce, sai aka dawo da wanda ya revolution nan, yanzu shekarunsa 90 da wani abu ne a duniya. To sai ka gaya man shekaru a cin amanan da matasa suke yi, in an ba su dama ba sa cikin wanda suke cin amana. Na ƙirga maka wayannan gwamnonin har da shi. A gaya min wani abu da suka yi guda ɗaya wanda ya fi na wayannan masu shekarun. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan za ka yi magana wani bai cancanta ba, ga dalilanka, sai mu yadda da wannan dalilai. Amma idan kana maganan tsuha ne da sauransu, ko kana so ko baka so, ka san Muhammadu Buhari ba barawo ba ne. Barayin suna nan tsakanin shekarunmu. Ko kana so ko baka so, kai ka san cewar abin da zai sa ya ɗiba kayan al'ummar da ba nashi ba, in duk za a ɗaure cabinet har da iyalansa, wallahi ba za ka ɗaure shi ba wannan gwamnatin, domin na san ba zai yi sata ba. Amma abin da nake so mutane su gane shine, Abdullahi Adamu yana cikin mutanen da idan ka tashi zaka tallata shi, na farko akwai abin da na fahimce shi da shi: ya yarda Najeriya gida ɗaya, ƙasa ɗaya ce, amma kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
ya san Kukan gidansu yake.
To wanda ya tashi da wannan tsarin, zaka ga menene tsarinsa. Duk yadda duk sanatocin nan da suka hau, ai daga PDP ya zo. Yanda ma abin da ake faɗi, jam'iyyar APC duk yan PDP za su karɓe ta. Shine irin su shi, irin Nnamdi Kanu, waye sunan shi?
Uzo Kalu.
A tsohon senator, senate president.
Eh, Saraki.
A'a, wancan inyamurin, Kenneth Nnamani. Shine zai karɓa na kudu. Waye kaza, duka in ka duba zauren abin, duka 'yan asalin PDP ne. Amma ba a gaya maka lokacin da aka yi An yi dan ACN shugaba, an yi sakatare dan ACN, an yi mataimakin shugaba ACN, an yi mataimakin shugaba ACN, irin su Lawali Sha'ibu, irin su Adam Oshiomhole, irin su Mai Mala Buni. Ai da chairman ne na ACN a jihar Yobe kafin ya dawo. Aka yi irin su Shagun Oni, shi ma gwamnan ACN ne. To amma duka ba a gaya maka wannan ba, amma sai yanzu ake ƙoƙari. Wato daga ran da ɗan Najeriya ya daina tunanin, kaga in ana a ƙasashen da suka ci gaba, idan kafin a ci gwamnati za a yi adawa, za a yi waye, amma Hajiya Fatima, da zaran an ci gwamnati sai a dora abinda ake cewa governance, sai a yi aikin taimakawa al'umma da ƙasa wurin ci gabanta. But amma mu abinda nake so ka gane shine, daga ranar farko za ka ga mutum na caccaka mutane. Wani kamar yanzu kwanan nan nake ganin Dino Melaye yana wata magana, ya ce 'yan jam'iyyar PDP wai ba 'yan na 'yan football supporters ne ko menene, ba 'yan kallon ƙwallo ba ne, ba wai Saraki yake kushewa, wadda kai ka duba yadda ya da Saraki.
Gaskiya ne.
So yanzu yana yin Atiku ne. To irin wa'annan halayen mu a jikinmu yake, mutane ba su da kunya. Daga ran da Allah ya ma baka da kunya, to ka samu matsala.
Za su
Kuma dole mutum da ai yanzu muna maganan wani Twitter ɗazu na Garba Shehu. Kaga wani abu ne da aka yi shi kwanakin ba, shekarun baya, so sai gashi cikin irin kuskure an maido shi, ko ba gane ba? To ila shi ba zai iya fitowa ya ce kuskure ba ne da shauransu. So a rayuwa kuma dole ne kai kasancewar kai dan adam ne, kana da inda kake da iyaka, ba lalle ba ne sai ka burge kowa. To daga lokacin da ka yadda cewar kai kana iya kasawa, to ka zauna lafiya. Wannan shine gaskiyar magana.
To yanzu ya kake ganin sakamakon wannan babban taro na APC zai iya kasancewa a daidai wannan lokaci da rigingimun jihohi ma na nan jibge, ga kuma na ƙasa ɗin?
To albishirinka, abin da yake gidan ƙaura wallahi yana gidan goje. Ai dama idan ka bar APC zaka je PDP ne ko? To abin da yake PDP ya fi rikicin APC.
So
a ƙwarai kuwa. Kai baka ji abin da yake faruwa ba? Wike ya ce dan tamore bai isa ya zo a bashi takara ba.
Wataƙila
sai ka yi takara ka faɗi ka koma Dubai, kai yan mazauna Dubai ma ya ce musu kai ka yi shekara ɗaya ko biyu ko uku, sai lokacin biyan buƙatar shugaban ƙasa Atiku yake yi da shi.
Wataƙila
To amma shi Atiku kuma ya ce abin ba na wasan yara ba ne. Ina son ka gane wannan magana. Ah, to wannan shine karo na shida yana takarar shugaban ƙasa a Najeriya tun 1993. Yawa, tun su Buhari ba san za su a kyankyashe su a siyasa ba. Domin in ana maganar siyasa a to ai shi kakan Buhari ne a wannan harkar. Amma da yake al'amari ne na dama, Allah ya kawo lokaci, shi ma Buharin a yayi takara har sau uku, a na huɗu ya ci zaɓe. To shi wannan shine na shida shi in yayi takara, dan ka gane cewar da gaske yake yi tun a baya. Amma abin da nake so ka gane a APC, bayan shugaban kasa ya zauna da 'yan shugabanninmu na shugabannin, wato gwamnoni na jam'iyyar APC na ƙasa, da suka fito suka ce zaɓin shi shine zaɓin su. Amma bari in gaya maka wata magana. Mutane ne ba su da adalci. Idan ka je duk gwamnan da ka sani a jiharsa, ba wanda ya zaɓen mai shugaban jam'iyya.
Lallai kuwa.
To don me za su yi sun ce wa Buhari ga wanda suke so? Shi ma ai shi a mataki na ƙasa ne, to shi ma yana so. Da wai misali, In adalcin ake, mutum sai ya ce maka definitely shi ba isa a zaɓen mai wani ba.
Eh, gaskiya ne.
A rigimar da ake yi a Kano da Ganduje da su Malam Shekarau ko kuma da Wamako da ina ne, ba da irin wannan ba. Wannan mane. To don me yasa kai kake son ka zama alpha and omega, amma kai ba ka son a yi ma gyara?
Yana da wahala wani ya zama shugaban jam'iyya a jiha ba tare da goyon
Ya wahala, gwamna ne ke yin wannan. Ai a jiha daga Allah sai gwamna. A wannan iya dokar da na sani da ƙarfin ikon da gwamnoni suke da shi, wannan ka gaya ma kowa wannan. A'a, in wannan ba irin wannan ƙarfin gwamnoni gare su suke da shi ba, ta ina ne Hajiya Balaraba za ta zama mataimakin gwamna a jihar Kaduna? In kin san cece kucen da aka yi a shekara 2019, amma sai da Malam Nasiru ya ɗauko ta ya kawo kuma ya ci zaɓensa baki alaikum. Wannan shine magana ta gaskiya. To amma abin da muke faɗi shine shi shugaban ƙasa ya gane cewar wayannan mutanen wakilansa ne. To amma ai yayi ƙoƙari ya zauna da su. Amma kuma mu abin da muke so mu gane shine, idan ya ce ma Abdullahi Adamu ne, to ya gaya wa 'yan jam'iyya don me dole ne sai Abdullahi Adamu. Kuma maganar da ake faɗi, Abdullahi Adamu ni na yadda cewar jajirtacce ne, Domin babu wani gwamnan da ya isa duk cikin 'yan gwamnonin nan ya kalle shi ya gaya mai magana. Ya yi sakata shugaban jam'iyya na NPN, tsohuwar Plateau, Nasarawa.
Lokacin Shagari.
Shagari kenan. Ya yi minista kusan har sau biyu a baya na sojojin nan. Ya zo ya yi gwamna shekara 8, yanzu kuma sanata ne. To abin da nake so ka sani shine cewar ai abin da Abdulaziz Yarin ya faɗa ba ƙarya ba ne. A shekaru yana ta sama, ya kai kusan 80 ɗin. Ai sa'o'in su Muhammadu Buhari ne, ko ma kila ya girme su. To ko tafiya ake yi, da ƙyar ake yin tafiyan nan. To idan kuma an zo za a yi wannan aiwatar da aiki, to maganar da ake faɗi shine, a no, gaskiyar magana ake magana. Ai in ana magana, ai adalci shine ka faɗi gaskiyar nan wurin, nan ma ka faɗi gaskiya. Ai a maganar shi Abdulaziz Yari, wani lokaci kana buƙatar mutum mai jini a jika. To amma abin da yake tsoratar da mu a irin gwamnonin da suka dan irin bana ba bakwan da suka gama gwamnatin da ba su daɗe da barin gwamnatin ba, su an ba su daman nan. Kai Oyegun sanda yake shugaban jam'iyyar APC, sanda zai batta ya batta da gwamna 23 ne ko da 24. Amma wanda ya gaje ta, wanda su ne sa'o'in su Abdulaziz Yari ko kuma ya girmi Abdulaziz Yari dan kaɗan a cikin gwamnatance, a gwamnatance, domin da shekara 4 ya riga shi yin gwamna. Ina son ka tabbatar maka da cewar daga lokacin da ya karɓa zuwa ranar da zai bar gwamna, zai bar shugaban jam'iyya Adam Oshiomhole, tun daga 23 ko da 24 yadda ta koma 17 da rabi. Shi yasa ko ana zagin Mai Mala Buni, bana cikin wanda zai zage su, domin shi ko matarka kake zaune da ita, idan ta ma wani abu na bacin rai, ka yanke hukuncin kai gwaran kori matar nan ma in sake ta huta. To ina son ka gane cewar matuƙar abin da ta yi maka ba saba wa addini yayi ba, ana iya fahimtar juna. To ana haƙura domin ta taɓa baka abinci, ta taɓa ma wanki kira rigarka ko wandonka, ta taɓa gyara ma inda zaka kwanta, ta taɓa kula da 'ya'yanka, duk irin wa'annan abubuwan ayyuka na alkhairi. A to ai da aka haife su ba a ce dole ne sai ta goye su ba. Akwai inda aka ce dole kin goyi danki? Sai ya za ga Umar na goyo saboda kai ne haƙƙin haka ya same ka. To duk wa'annan abubuwan suna yi ba tare da an samu tasgaro ba, har ma ka dinga buɗe baki kana kai don me yasa kike barin ɗan nan yana kuka? Me kai me yasa ka bashi ya kuka? To duk wannan irin alhairan da suka yi ma, sai ka duba sai ka ce a to ai ya kamata in zauna da matan nan. To abin da nake nufi a nan wurin, Mai Mala da ya zo ya samu gwamna 17 ne da rabi a jam'iyyar APC, ya mai da ita 22, ya dawo da gwamnoni uku, ya kawo sanatoci 10, ya kawo 'yan majalisar tarayya 30 da banda 'yan majalisar jiha sun kai 40 da wani abu ko 60. Wanda ya maka haka mutumin banza ne? Wanda ya maka haka, abin da ya kamata ka ce mishi don ya ce zai je a London ko wani duniya rashin lafiya, kai ka ce kun tsige shi saboda kawai su Malam Nasiru 'yan baki da kunun siyasa ne, 'yan tamore ne, 'yan fatawa daga sassa ce, ko kuma 'yan sitatan siyasa ne, ko kuma irin su wa yake da suna gwamna Habu Lolo. Ya kamata a yi haka? Ba ya kamata a yi haka ba. A gaya wa juna gaskiya. Shi yasa ina son ka san da wata magana: duk mutumin da ya aiki kyakkyawa, to komai dadewa sakamakon sa kyakkyawa ne. A haka yadda suka kasa tsige shi, wallahi ya dawo.
To amma kenan har yanzu akwai alamun burbushin wannan takaddama din a zukatansu, kuma za su shiga wannan.
To ai cikin su tun da aka ce ma akwai munafiki a cikin al'umma, ka san cewar tun kan ayyuka aka yi shi.
Haka ne.
Domin an taɓa yin su har da annabawan ƙarya. Ka fahimci wannan maganan? Ba su barin kowa ya zauna lafiya don bukatan kansu. Kuma mutane ne waɗanda duk waɗanda suke yakan kila cikin tsarin sun taɓa taimaka musu in one way or the other. Amma tun da ba mutanen kirki ba ne a zukatansu, suna ƙoƙarin sai sun ci mutuncin wasu mutane. Amma shi shugaban ƙasa ya gaya musu, dan matsalar ni da kai da ke da kowaye a cikin gidan jam'iyyar APC, to mu haƙura mu danna wannan, mu tabbatar mun kawo jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Idan ba mu yi haka ba, za a mai da duniyar, idan PDP ce ta ci zaɓe, in ji shi kenan, duniyar irin koma bayan jahiliya, wato Stone Age. Ban san ko ka san me Stone Age yake nufi ba. Kuma ina gaya maka wannan magana, da Allah bai kawo irin wannan tsarin ba, da wannan yunwan da ake a duniya yanzu, da muna nan mun riƙe kai muna wayo Allah, kila da mun fara yanka junan mu ha arewa inda ba a cin mutane, dama wani gun ana ci.
To Allah ya sauka. Alhaji Hassan Sardauna, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da Aka bamu.
ma haka.
Lokaci ina jin ya mana.
To masu kallon mu, muna fatan Da kuna biye da mu, kun da ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye.
halinsa.
Wanda ya zo muku kai tsaye a safiyar yau Juma'a, kuma daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Hassan Sardauna, wanda yake dan siyasa ne kuwa mai sharhi tare da lura kan al'amuran yau da kullum. A kuma madadin ita wannan wato kafa ta Kaftan TV baki ɗaya muke cewa mun yi lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari.